Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu sauraro, masu kallon mu da bibiyan wannan shiri namu, muna muku barka da wannan lokaci, fatan an sha ruwa lafiya kuma. Kamar yadda muka muku alkawarin tattaunawa da mawaka na harka islamiyya da ma wasu ba'adi na waje, a ɗaya bayan ɗaya daga sama har ƙasa. So yau ma muna tare da babban bako wanda marufi ne tsaka a cikin al'umma, wato shine Malam Muhammad Bala Afuwa kenan, wanda aka sani, wanda kuma insha Allah zai gabatar mana da kansa da kansa, za ku ji daga bakinsa ko shi wane ne. Malam Muhammad Bala Afuwa, muna muku barka da wannan lokaci.
Muna muku barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum
To kamar da yadda muka yi muku bayani, shi wannan shiri ɗin shiri ne wanda muka samar da shi domin mawaka musamman, wanda muna fatan ya taimaki mawaka masu tasowa da kuma waɗanda suke haliyan yanzu suna ƙoƙarin ganin sun yi abin da ya dace ta ɓangaren mawaka ire-iren mu kenan 'yan ƙasa, sannan kuma ya zama document tarihi kenan wanda za a iya amfanuwa da shi ko ba jima ko ba daɗe. Shi wannan shiri da ya keɓanci waƙa ne da kuma abin da ya dangance ta, wato tambayoyi ne waɗanda suka danganci waƙa da kuma shi kanshi mawaƙin. Da farko dai za mu so Malam Muhammad Bala Afuwa ya gabatar mana da shi wane ne Muhammad Bala Afuwa, idan aka ce Muhammad Bala Afuwa wane ne shi?
To, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farjun. To da farko dai sunana Muhammad Bala Afuwa, ɗaya daga cikin ‘yan uwa almajiran Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, limamin bara'a na nahiyar Afirka gabaki ɗaya. Ni haifaffen jihar Yobe ne a cikin garin Potiskum, kuma zan iya cewa duk da ban cika so da amfani da wani ibarar ba, mu riban harka ne, wato ana mu haifaffen cikin harka ne. Mun taso ne tun daga samun cikin mu zuwa haihuwar mu, mu duka an same mu a cikin harka ne. To dai wannan kusan shi ne za mu iya cewa a taƙaice sanin mu da duk taso mu da duk buɗe idanun mu da duk wasu abubuwa haka, to mun kalli kanmu a cikin harka ne. Ma'ana mu ‘'ya'yan burazu ne kuma burazu. Kuma Allah ya mana ban ƙarin tagomashi da kuma ba da gudunmawa ta ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren kasida haka dai da kuma dai wasu makamantansu haka. Wanda kusan ni shi ne ni a taƙaice.
Masha Allah. To Malam Muhammad Bala Afuwa, kamar yadda muka zama shaidu na cewa ku mawaƙa ne a wannan harka islamiyya din, kuma kun ba da gudunmawa sosai a ita harka islamiyya din. Menene abin da ya sanya kuka yi sha'awar yin waƙa? Shin kuna da alaƙa da ita ne a gado misali ko ta wani ɓangare? Menene da ya ba ku sha'awa a taƙaice ya kasance kun zaɓi ku yi waƙa?
To, zan iya cewa waƙa ba na gada ba ne, amma mun taɓa yin magana da mahaifina haka wani lokaci muna hira yake cewa da yana da jin sha'awan ya ba da gudunmuwan shi a harka da waƙa. To kuma dai sai wasu abubuwa suka shigo zuro da kuma ba haka Allah yake so ya ba da gudunmuwan shi a harkar ba. Wani abu aka zaɓa mishi a ciki, tunda misali shi sananne ne a Potiskum cikin misali da'ira, kuma yana kusan ma duk abin da ya fi ba da gudunmuwan shi abin da ya shafi ɓangaren Ismail. To ni kuma abin da ya ji hankali na fara, zan iya cewa na fara wannan ba da gudunmuwa akan abin da ya shafi gudunmuwa na waƙa. Na nazarta ne yawanci mawaƙanmu waɗanda ake jin muryoyinsu mawaƙa ne waɗanda zan iya cewa harka ta fara da su, irin su Alhaji Mustapha Umar Baba Gadon Ƙaya da ire-iren su, da kuma ma'ana dai da sa'annin shi na waɗannan lokutan, sai zama tsawon lokacin muryoyinsu ake ji har zuwa waɗannan lokutan da muka taso ɗin. To sai nake ganin cewa why not mu ma daga cikin mu misali a samu masu irin waɗannan, ma'ana mu matasa mu taso daga wani hoɓɓasa mu ji cewa yanzu mu waɗannan abubuwan ya za a iya zama an samu canji. Ma'ana yanzu da akwai wasu mawaƙa da aka san su da daɗewa su suke yi. To mu ma da muka taso ya kamata a ce yanzu mun karɓa su huta.
Duk da ma dai ita gwagwarmaya ba hutu sai har sai lokacin da mutum ya koma ga Allah ta'ala. To haka zalika mu kuma muna so idan mun motsa gaba wasu su taso. To wannan na daga cikin abin da ya ƙarfafa mun gwiwa akan shiga harkokin abin da ya shafi waƙe-waƙe. Amma kafin nan na ɗan fara da rubuce-rubuce ne akan abin da ya shafi tamsiliya haka wanda ake yi. To kuma dai daga baya akwai wani abokina, Malam Abba Tahir, yana daga cikin wanda su kuma suka ƙarfafa cewa da wannan rubutun da nake sai an zo an yi zama, an yi waye, an yi waye, why not ni da rubutun na riƙa komawa waƙa, zai zama kawai daga buhu sai tukunya, ma'ana in na rubuta kawai shiga studio je in rera. To suna daga cikin gaskiya waɗanda suka ƙarfafa mun gwiwa har muka tsinci kanmu a cikin wannan al'amari ɗin.
Masha Allah, masha Allah. To da kuka tashi fara waƙa ɗin, wace waƙa ce kuka yi ta farko, sannan ya aka yi kuka iya cire karinta, sannan kuma kuka fitar mata da baiti? Ko in ce baitoci.
To tun a wannan lokacin da aka ƙarfafa mun gwiwa cewa rubutu da nake yi na tamsiliya na mai da shi ya koma waƙa, da kuma sai muka tsinci kanmu a cikin tafiya ta mu'assasar Abul Fadl Abbas.
Mm.
To bani mantawa a Darul Rahama, bayan an mun yi irin kamar zaman kamfin ɗin nan, sai aka ce to za a yi za a yi division of labor, kusan kowa a ga cewa yanzu kai a mu'assasance wani abu za ka iya ba da gudunmawa.
Na'am. Mm. Eh,
To sai ni na ce ina so a bani ɓangaren, ina so in shiga ɓangaren mawaƙa. Ma'ana da ina da wannan tunanin amma ban yi tunanin ɗabbaka shi ba har sai da na samu kaina a wannan matakin. Sai in ce to ina so a bani ɓangaren, ina so in shiga cikin ɓangaren mawaƙa.
na'am.
To bayan na shiga a lokacin na ji akwai wata waƙa da na yi, sai ta zama a lokacin ana irin tashen kamar waƙoƙin gayu ɗin nan, irin rafi-rafin ɗin nan. To da na yi ta sai na tura ma Shahid Jamil Abubakar, Allah ta'ala ya girmama matsayinsu, sai ke ce min ka kula da irin waƙoƙin da ake yi.
Na fahimta. Ilahi wa
Ita tafiya irin wannan harka ce ta kamar soja.
Na'am.
Saboda haka waƙoƙinmu muna so ana so su dace ne kamar waƙoƙin Hezbollah.
Mm.
Saboda haka ba irin wannan waƙan ake so ba.
Eh.
Sai in ce okay, to na gode. To lokacin bayan na tura mishi wannan waƙan ma dai ina ga sai ta ɗan fita amma ba a san raina har ta ɗan yawo haka a cikin mutane.
Mm.
To daga baya sai zama lokacin da na zo ni rubutun waƙan da zan yi na farko da na zo Darar Rahama, sai ce mun yana so tun da yanzu na zo Darar Rahama kuma waƙa na zo a daidai munasaban tunawa da su Said Ahmad. Allah ta'ala ya ƙara girmama matsayin su, to na rubuta mishi waƙa.
Na'am. Ilahi.
To shine a lokacin sai na rubuta wata waƙa wanda ake ce mata Fatan Musabaki, irin na Kwamanda Ahmad.
Na'am. Na'am, na gane.
Muka je studio, yawa muka je studio kuma aka yi aikin ta, alhamdulillah aka kawo ta, jama'a suka karɓe ta hannu biyu.
Eh.
Na rubuta wata waƙa ana ce mata Allahu Akbar, ga Yahudu mu mun yi bara'a. Sannan na zo na rubuta wata waƙa Fansar Rai, mun ba da ranmu ya zan fansa, dini da rabbi sun batsa, mun faɗa mun ƙara faɗa, labbaika ya maula ya Hussein.
Eh.
To dai daga nan bayan na rubuta waɗannan waƙoƙin sai zama to na fara da rapping, na yi guda ɗaya, to yanzu sai na ga na yi waƙoƙin hamasa har kusan guda uku zuwa huɗu. To lokacin sai Jamilu yake ce min za ka ba da gudunmawa sosai a ɓangaren nan, saboda yanzu waƙoƙin da kai lallai ya yi mamaki ne da suka karɓu, kuma a ce a irin kamar misali matakin farkon farawa.
Mm.
Sai ce mun to yanzu muna tare da su Malam Zahraddeen Koɗe, ka raɓe su, ka yi mu'amala da su, tunda sun fi ka gogewa a ciki, za ka ɗauki wasu abubuwa tattare da su.
Gaskiya. Mm. Mm.
To kuma a lokacin ya min wannan maganan sai aka zo aka yi sai na koma gida.
Na'am.
To a wannan lokacin ne na rubuta waƙan Jaruman Ashura. Ina zaune na rubuta ta sai da Zainab.
Sayyida Zainab.
To bayan na rubuta wannan waƙan, akwai wani aboki na haka wanda muke tare da shi a Potiskum, shi kuma yana harkan waƙoƙi amma a lokacin irin abubuwan da suka shafi waƙoƙin biki da suna na ɓangaren ama. To amma a dalili na ɗan jawo shi jiki muka zama cewa tunda ina kallon akwai gudunmuwar da zai iya bani.
Na'am.
Sai in ce mishi gashi na rubuta wata waƙa, ya za a yi?
Mm.
Sai ce min to mu tafi Kano, tun da gashi waccan magana da aka gaya maka haɗu da su Malam Zabi, ni zan ina da connecting ɗin da zan binciki ya a ina za mu haɗu da su. To kafin nan zan ɗan dawo maka baya kaɗan, akwai wata waƙa da na rubuta ta Maulidin Imam Ali, wanda shi Malam Shamsu Kudiya da shi Baba Alhaji suka rera ta, amma ni kaman kusan amshi na ce Su kuma sai suka yi rubutunta.
Na'am. Mm.
To lokacin da shi Baba Alhaji kawo mun ce gashi sun je sun rera, na ji daɗi sosai a lokacin. Nake cewa alhamdulillah, yau wanda ake cewa mu je mu waƙa da su gashi har ma ban ma ji ba, har ma sun yi hawa wata waƙa tawa. Sun ce mishi to lalle ina son mu je mu wannan waƙan. To bayan mun je Kano, muka kira Malam Shamsu Godiya, muka je studio ɗin Aminu Ojimba, aka ce to wane ne zai bayar karin waƙan? Aka ce ni ne na bayar. Aka buga waƙan Jaruman Ashura. To a lokacin ma har na fito nake ce mishi to ni kaga ban taɓa irin wannan waƙan Ashura ba, ni waƙoƙin mu na hamasa ne, wallahi waƙan nan ba ta yi daɗi ba. Ya dinga cewa wallahi ta yi daɗi. Ina ce mishi ni fa gaskiya kar ka je a cire abin da za a zo a yi ta min dariya. Mu kaga waƙoƙin mu da ke ce mishi kaga mu waƙoƙin mu na mu asaba a faɗan suna, ba a san waye ya rubuta waƙa ba, wane ne ya rera ta ba. Kawai dai za a sake ta ne a ce waɗannan su wane ne, amma kar na je na rubuta waƙa yanzu a gashi har kasa na faɗi suna na a ciki, a zo a rinka moki ina na dariya ce wallahi waƙan nan ta daɗi. To a lokacin har ne wani kuskure guda ɗaya, sun saka lambar waya a kai. Na ce to a sake waƙan amma da lambar waya a kai. A yi kuwa kanka ce kwabo sai Allah alfarmar su Abi Abdullahi Hussein ya sa mata albarka, waƙan nan sai daga ta karɓi sosai da sosai a lokacin, har su Malam Mustapha, kai har ma wasu manya-manyan amir irin su Malam Turi, na yi ta mamaki cewa wannan kaza kaza a lokaci guda fa. To sai na gane cewa to lallai tafiyan akwai kudura ta Allah ta'ala sosai, ya sa mana hannun shi na kudura cikin lamarin. To bayan nan kuma Ya ƙara ƙarfafa mu.
Gaskiya wannan ya ƙara ƙarfafa ma gwiwa kuma.
To sai na ce Baba Alhaji, na ce kai, to tun da yanzu wannan Jaruman Ashura ta karɓi, yanzu akwai tattaki, ya kamata in sake cire wani waƙa, amma wanda zai zama cewa masu tafiya tattaki ya zama cewa tana shajja'a su, ba kamar irin waƙoƙin da ake na juyayi ana tafiya haka tun da mun ɗan yi tattaki ne. Sai ce mu to yanzu ya za a yi? Sai ce mashi ina da idea. To sai je rubuta waƙan Karbala ta yi kira Imamu mun amsa, ga mu nan yau a ƙasa muna ta tattaki. Ita ma na rubuta ta gabaki ɗaya, na kira Malam Shamsu da shi Baba Alhaji, muka yi kuɗin mota muka tafi Kano, muka sake rerawa. Sai zama da Jaruman Ashura da wannan waƙan sai suka yi faction a wannan tattakin wanda daga shi aka yi waƙi an Buhari ta 2015. To lalle lalle zai to daga nan kuma shikenan bayan an yi waƙi'a sai muka dawo kuma waƙoƙi haka kamar normal irin waɗannan kamar su Jaruman Ashuran da aka ɗaɗɗora ɗin, sai zama waƙoƙin hamasa ɗin sai zama kaɗan kaɗan ake yi.
Waƙe.
Sai na fi ba da ƙarfi a ɓangaren irin waɗancan waƙoƙin saboda yanayin da muke ciki ya canza gabaki ɗaya.
Eh, gaskiya.
To wannan da shi ne a takaicen farawa.
Gaskiya na. Masha Allah, masha Allah. Amma yanzu za ka yi waƙoƙi a rayuwa tun daga farko zuwa yanzu sun kai nawa kenan?
Wai. To ni dai ba lissafa su nake yi ba, tunda ba wai na rubuta su a kundi na ajiye ba ne, shi yasa ma na dai dabaran saka waƙoƙi a Telegram, dan ina ga in ba yaban kai ba, shafina na Telegram yana daga cikin daɗaɗɗun shafuffuka na mawaƙan harka. Lokacin da na gano cewa in an saka abu ko da ka goge application ɗin bayan ka dawo da shi komai zai dawo. To kawai sai na buɗe group ɗina sai yawa za ka same su.
Za ka same su.
To kawai sai zama na saka. To at least dai gaskiya ba za su suna dai da ɗan yawa, amma dai na san lalle ban dai yanzu ba zan iya ce maka ga adadin su ba, amma dai na san na yi su da ɗan yawa.
Na'am. Amma aƙalla bisa kintata ko kimantawa za su kai nawa? 100, 150, 200?
To to kar mu ja da yawa, a bar su kamar a ce 60.
To shi kenan insha Allah.
Kamar 60.
Amma wace waƙa ce ka fara yin ta cikin mutane, cikin al'umma? Wannan duk ka ba mu tarihi a taƙaice wanda ka je studio, to amma wace waƙa ce ka fara zuwa cikin jama'a ka yi ta live misali?
Wacce na fara yin ta. Na yi ta live haka a cikin mutane? To kaga duk waɗannan wanda in lissafa maka daga hamasa ɗin zuwa waɗannan waƙoƙi na Ashura, kaga su dukansu ba na majalisi ba ne.
Ba na, eh, haka ne.
Ba na majalisi ba ne. To amma dai daga baya haɗuwan mu group da muka yi na Ina Rabauta group wanda muka yi tare da su Malam Shamsu, ya zama a lokacin mun ɗan yi waƙoƙi haka, dan in dai ka ji waƙa tare da mu misali da muryar mu a ciki, to idean mu ne ko ni ko Baba Alhaji za mu zo mu samu Malam Shamsu a Kano, saboda kaga mu ba ƴan Kano ba ne, mu ƴan Potiskum ne.
Eh, haka ne.
To wasu lokutan mukan zo za mu ɗan yi gyaran amshi ko kuma gyaran wasu ƴan baitoci haka. To Ni dai gaskiya asalin ma ni ban taɓa jin cewa yau in na yi rubuta wannan waƙar ina sawa a raina zan tsaya a gaban mutane da ita. Ba na ma wannan tunani.
Mm.
Saboda tunaninmu a lokacin waƙoƙin da ake na hamasa ɗin nan, kana waƙa ne kana jin ka kamar a filin yaƙi kake.
Eh.
Kawai an jima gobe da yin shahada.
Eh.
To kuma dai har aka zo aka tsinci kai, gashi yanzu har ana iya jin sunanmu, har ma ana iya gane yanzu wannan muryar wane.
Mm.
To zan iya cewa dai kawai dai sai dai irin ɗan majalisi da ake na gida haka, misali irin programs wanda mawaƙa za su haɗu a ɗan ba su mic su ɗan rirriƙe su ɗan yi, wanda kuma kaga wannan ba za ka kira shi majalisi ba, tunda kowa zai zo ɗan tattaɓa ne, wani ma minti 1 zai yi a ce to an gode, wani ma ya zo ya karɓa.
Mm.
To amma bayan ina dab da zan tafi makaranta, akwai wasu album da na je wanda a ciki akwai wata waƙa da na yi Imam Ali da uwa ya Nana uwa da lamarin Annabi azimun ne, da kuma wannan waƙan da ne ma abu wanda nake shi assalamu alaikum ya shugaba, sai wannan waƙan tausayin juna.
Eh, sosai. Sosai. Na'am.
To na yi album ɗinsu a madadin zan yi launching.
Mm.
Idan na yi launching duka waƙoƙi ne na majalisi, kuma abin da muka samu daga launching za mu samar da kayan sauti irin na majalisi live haka, waɗanda sauran mawaƙa haka ‘yan uwanmu ‘yan ɗariƙa suke yi.
Mm. Na'am. Suke mallaka.
Sannan kuma ina sa yawwa mu suke yawwa suke majalisi da su.
Eh.
Sannan kuma a lokacin ina da mafarkin na samar da studio wanda wannan nawa ne, kuma duk misali zan yi shi a babin kasuwanci, tunda misali irin wanda ba za ka buɗe ba ka ce ka ba da shi a ‘yan uwa ba, amma duk yadda barazu za su yi aiki yana da bambanci da wani wanda zai zo daga waje, ba ma'ana ba baraza ba.
Na'am. Mm. Mm. Eh, ƙwarai.
Sai da yawa akwai salo da usulubin da wannan mun san namu ne, to muna shan wahala wani lokaci in mun je mun ba mu ama su buga mana kiɗa.
Eh.
To kuma ana cikin na je Gombe na yi aikin, na dawo kawai aka ce mun biza na ta zo.
Sosai.
Saboda haka dole sai na ajiye waɗannan waƙoƙin, sai na tafi makaranta da wannan launching ɗin.
Aka haƙura da wannan launching ɗin.
To daga baya dai kawai sai zama haka a cikin mutane. To wato in Allah ya nufa ko mun daren daɗewa an mun dawo gida, to za mu ɗora. So na fara shirin gidan ne live, wa'ana in tsaya a gaban mutane na yi su. Wanda na yi a gaban programs haka bana kallon sa a matsayin wani lokaci ne da aka bani na, sai dai na ɗan jejje wasu majalisoci. Wani lokacin kuma za a baka, za a turo ma kuɗi a ce da Allah ka mana waƙan suna ko waƙan aure. To in mun je kuma ita muke, so kaga shi ba za ka sa shi a layin ka ce ka tsaya a gaban mutane ka yi wannan ba.
Na'am. Eh, gaskiya.
Kuma babban na ƙasan da muka samu shi mu ba mu sama da mandiri ba, mandiri tana ba mu wahala sosai. Saɓanin su Alhaji Mustapha, kaga su Alhaji shi kuma kaga in ka zo ka sa wasu wannan duk da wani ne, to sai zama dai yawwa, to sai muka ce to kawai mu ma bari mu shigo da zamani mu sa piano.
Sha. Yawwa. To nan fa an zo gurin.
Eh, to wannan dai kusan shi ne.
Lallai. To kenan na fahimci Malam Muhammad Bala Afuwa ka iya aikin studio kenan ko?
Eh, na iya menene?
Ma'ana ka koyi kiɗa kana iya aikin studio.
A'a, na dai fara koyon yadda ake mixing. Kawai abin da ya sa na fi ƙarfafa lokacin cewa mu mallaki kayan studio, ina kallon kamar in na mallaka zai bani sauƙi da kuma saurin koyo. Shi yasa na fi buƙatu a lokacin mu mallaki kayan madadin in je in ce sai na je na koya sannan in zo in mallaka.
Eh, gaskiya. Na'am, na'am, na'am.
Mm.
Ah, waƙar da ka fara bugawa a studio, wata mushkila ka fuskanta a tattare da ita?
Na'am, na'am.
Ma'ana wata irin ƙalubale ka fuskanta wajen tunda ita ce misali ta farko, me wani matsala wata ko in ce wata matsala ka samu?
To, daga cikin matsalolin da na fuskanta wanda kuma har gobe ina jin daɗin wannan, ni wannan matsalar ta zame min alkhairi. Sai zama a daidai wannan time ɗin abokananmu waɗanda muke tare da su.
Na'am.
Wanda kuma na gaya maka misali asalin waƙoƙin da aka sani ana so a waƙoƙi ne na hamasa. To da ne wannan waƙar su sai suke kallon kamar wani abu ne ka shigo da shi wani baƙo wadda ba layin ba ne.
Eh, gaskiya.
So saboda haka da yawa daga cikin sun ta min dariya.
Mm.
To a lokacin yana daga cikin dalilin da shi Shahid Jamil Abubakar ya min tasiri.
Ya kira ni ya kwantar min da hankali, ya ce ka yi ƙoƙari kaza kaza kaza, amma ka sake sauraron irin waƙoƙin Hezbollah. Har ma ya bani ya ce in shiga cikin YouTube in rubuta Electronic Resistance, zan ga waƙoƙin Hezbollah. To in saurari irin waɗannan waƙoƙin ake so ne. To kaga zan iya cewa ni ƙalubalen na fuskanta shi daga ɓangaren abokan, amma ba su sun yi min da zumman wai irin suna hassada ko adawa da ni ba ne, a'a, kawai dai ka zo da wani abu ne kuma dama ka san wani ɗabi'an abokai ne. To na dai ɗan shaƙa, ma'ana na ɗan ji ba daɗi, amma kwantar min da hankalin da ya kuma sai zama ya bani ƙwarin gwiwa. To kusan dai wannan zan iya cewa shine ƙalubale ta farko ta waƙa na da na fuskanta farko kenan.
Eh, ba wani ba izgiri ko na abin nan bari, kawai dai abokai ne, dama wani lokacin akwai tsokana ma da gangan.
Yauwa, tsokana da gangan, yauwa. Eh, to su kuma kaga ba su sanya aka kaje ka ɓata da ni, kai ƙoƙari ka rubuta, kana so ka ji an ce maka yi daidai, sai ka ji an kama dariya.
Gaskiya ne, gaskiya A cikin waƙoƙin da ka buga ɗin zuwa yanzu wace waƙa ka fi so?
A cikin waƙoƙin da na buga zuwa yanzu dukkan su ina son su, amma waƙan da na fi jin daɗin ta a raina shine akwai daga cikin
Eh, gaskiya. Wace waƙa ce ka fi so a cikin waƙoƙinka?
Eh, a cikin album ɗin da na yi wanda ake ce maka na yi su dab da zan tafi makaranta, akwai wani waƙa da nake cewa tausayin juna, uzuri da tausasa kalmomi, da aiki na ƙwarai za mu taimaki Maulana. Shi kuma wannan na yi ta ne abin da sa na fi son waƙan nasihohi da yadda na yi amfani da, ko in ce yadda Allah ya so ya yi amfani da ni, da kuma kalmomin da aka yi amfani da su cikin waƙan. Wani lokacin na saurara sai in ji kamar ba ni na rubuta ba, saboda yadda na dinga ƙoƙarin na ga cewa ƴan uwa kawukansu ya haɗu guri guda, da kuma tausaya wa juna, da kuma in an samu saɓani a rinka tausasa kalma. Dukan mu Allah muka nufa kuma jagoran mu guda ɗaya. So yadda ne to wannan waƙan yadda wato ni ina jin cewa kaman na fi jin daɗin kowace a cikin su, saboda ko ba komai na zo da wata nasiha da iyaye da abokai da ƙannai cewa da Allah a yi haƙuri in an samu matsala a tausasa kalmar nan, kuma fa da aiki mai kyau za mu taimaki Malam Hafizahullah, ba fa da hayaniya ba. To shi yasa na ji waƙan ta fi kwanta min a cikin raina.
Sosai. Gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan. Amma cikin sunan ku ana cewa Muhammad Bala Afuwa. Afuwa ɗin nan gari ne ko dai inkiya ne na family?
To ni sunana Muhammad, mahaifina shine Malam Bala Afuwa. To amma yanzu a harka na ƙwace sunan. Yanzu na riga na ƙwace sunan.
Eh, gaskiya.
Eh, yanzu shi ne sunan, ni sunana Muhammad. To amma yanzu wani ma an yi ganda kawai zaka ya ce Malam Bala Afuwa kawai shi kenan, na riga na karɓe sunan. Amma ni sunana Muhammad, kuma shi sunan shi inkiya ce daga Afuwa ɗin. Akwai wani shago da ya zauna kemis, sai zama ana ce mar kemis, ya yi irin ka yaro a shagon ana ce mar Afuwa kemis. To shi kuma sai zama inkiyan shi ana ce mishi Bala. To Malam Bala sai zama in kana so ka faɗi sunan shi sai ka ce Bala Afuwa, ma'ana shi Malam Bala na Afuwa kemis ɗin nan. To sai sunan ya haɗu, sai ake ce mishi Malam Bala Afuwa. Eh, ni kuma da in zo sai nake amfani da Muhammad Bala Afuwa.
Sai kai director.
Eh, sai sa Muhammad Bala Afuwa. Amma ya lokacin ma tun kafin ya mallaki shagon sa, yanzu kuma gashi ya mallaki shagon nashi, ga yara, ga zuriya, ga waye. To sai zama har yanzu dai sunan wancan shagon yake bin sa, duk da cewa yanzu shagon sa na da ya buɗe sunan kakar mu ya saka sunan mahaifiyarsa Zainab Chemist. To amma Zainab ɗin ma yanzu da yawa ba su ma san sunan shagon sa Zainab ba, kawai ake shagon Malam Bala Afuwa.
Allah sarki, Allah sarki. To masu kallo masu sauraro da masu sauraron mu, bari mu je hutun minti 2 mu dan shakata da malam da waƙar Malam Bala Afuwa ta tausayin juna, wanda ita ce ya fi so a cikin waƙoƙin da ya buga ko ya fi jin taranta. Insha Allah sai kuma mun dawo sai ma dora daga inda muka tsaya.
Tausayin juna, uziri da tausasa kalmomi da aiki na ƙwarai za mu taimaki Maulana. Shukuran Allah ya zil jalalin makagina, almudabirin bila wazir ka jiro gona, ka saka na harshe zana faɗakar da ikiwana, Masu ƙaunar waƙata, masu san su ga motsina. Tausayin juna, uziri da tausasa kalmomi, da aiki na ƙwarai na mu taimaki maulana. Rabbi salli ala an kun rasulun masoyina, a haɗa da dukan ahlu baiti madubaina. Salati idan ba su kuji za na faɗa ƙazance na, ayi garar rawar banjo da wuya bisa ta magagina. Tausayin juna, uziri da tausasa kalmomi, da aiki na ƙwarai na mu taimaki maulana. Assalamu alaika ya Zakzaki ya maulana, da ya haƙurin jaraba ka abin ƙauna, kuma tabbas ka cinye dan kai ka gaji nabiyina, katimul anbiya nake mai share hawaye na. Tausayin juna waƙar za ku ji ta a bakina, faɗakarwa ce da nai zuwa ga iyayena. Waɗansu abokai ne, waɗansu ko haka yayona, mabiya shakka Zakzaki, Allah ka taimaki maulana. Tausayin juna, uziri da tausasa kalmomi, da aiki na ƙwarai na mu taimaki maulana. Tausayin juna, uziri da tausasa kalmomi, ai wannan ɗabi'a ce ta anbiya da a'immomi. Kun san shaitan Iblis ɗabi'ar samuna na kalmomi, yaƙi na aiki na ƙwarai zai yi ƙarshe mummuna. Tausayin juna, uziri da tausasa kalmomi, da aiki na ƙwarai na mu taimaki maulana. Wannan da'awar a jami'a ce ya faru, yake Allah Umar Nabi maza da mata ku tattaro. Zan isar muku wani batu, amma lamarin ga ina tsoro. Amma manufar mu musan uziri abunsa makagina. Ga shehu yana da'awa, jama'a kuma na karɓa, tun fari ma ya sha wahala, ba a yi masa wasa ba. Ina nufin makiya Allah, makiya mani zani ramba, sun yi attempt na kisa da yawa, manufa ta su mummuna. Tausayin juna, uziri da tausasa kalmomi, da aiki na ƙwarai na mu taimaki maulana. Sami zaki allama mai daraja.
To, barkanmu da warhaka, ‘yan uwa masu albarka. Barkanmu da sake dawowa da tare da ku a cikin wannan shiri mai suna Sha'iran Musulunci. Kun ji waƙar Muhammad Bala Afuwa, tausayin juna kenan. Na san yanzu haka har wani ya shiga cikin shi da kanshi ma yana jin tausayin kanshi. Wannan ai ba ma wai za ta saka tausayi ba ne, kai da kanka ma sai ka ji kana tausayin kanka. Wato Malam Bala Afuwa, Allah ya ƙara basira.
Ya rabbal.
Wane ƙalubale kuka fuskanta daga fara waƙar ku zuwa yanzu? Muna nufin gaba ɗaya kenan. Wasu ƙalubale ne wanda kuka fuskanta ta sanadin waƙa, wa'inda suke sun yi, wato sun yi tasiri a rayuwarku ko sun yi tasiri wa ranku da zuciyarku kun kasa mantawa misali?
To yanzu idan aka ce misali ƙalubale daga mu kanmu mawaƙa misali a tsakankaninmu ko kuma ga wanda suke sauraron mu, ko kuma ƙalubale misali daga cikin harka ko kuma daga harka, wanne a ciki kenan?
Eh to ƙalubale ne wanda muke magana gaba ɗaya, misali ƙalubale wanda tana iya yiwuwa ma ƙila sha'aninka da zuwa studio ne ma kake fuskantar ƙalubalen waƙarka, Ko kuma ka fuskanci wasu ƙalubale dai gaba da ma'anan ƙalubale mutlaƙin kawai na rayuwa dangane da wasu ƙalubale wanda ba za ka iya manta da su ba, sun yi tasiri wa kai kuma ko suna ma kan yi har yanzu misali.
To zan iya cewa ƙalubalen da muka fuskanta, yanzu zan yi magana ne da yawun umuman, misali mu waɗanda muke Ina Rabauta Group ƙarƙashin jagorancin Malam Zahraddeen Koɗe. Daga cikin ƙalubalen da muka daga cikin misali zan iya cewa daga cikin ƙalubalen da muka fuskanta bayan mun taso mun fara wannan waƙoƙi, ita rubuta waƙa ko kuma in ce kasida, maganar gaskiya ba ta mana wahala dukkan mu nan. Kuma wannan tasirin mun same shi ne daga gurin shi ubangidanmu, ma'ana wanda muka ga abubuwa da yawa duka yi mana tasiri, wato Malam Zahraddeen Koɗe. Ta hanyar wasu lokutan ma sai mun je studio kuma mukan tafi da amshi ne, wani lokacin ma ba ma amshin, za a je studio ne a tunani to yanzu yan uwa an yi misali nake barwa ce, yan uwa sun yi laushi, to yanzu ya kamata mu samar da wata waƙa wanda za ta canja yan uwa. To in aka ɗan samar da amshi, wani lokacin ana tafiya a cikin mota kafin a isa gurin za a ta tunani, a ta tunani, a ta tunani, to yanzu ne za a yi. Wani lokacin ma mun shiga studio, mai waƙan yana mana, a mai kiɗa yana mana kiɗa, mu muna waje muna rubuta waƙa. Mu an mun gama muka zo muka ɗora, idan muka saki waƙar sai ta zama kaga ta karɓa a hannun mutane. Amma a lokacin wasu suna ganin cewa malam waƙoƙin kunnen suna daɗi, sai dai mintocin su suna yin kaɗan. Sai mukan ce mu ba mu cika damuwa da yawan mintocin waƙa ba da tsayinta, ma'ana dai kawai shine gundarin saƙon, gundarin saƙonta ya fita, in ya fita mu shikenan buƙatar ya biya.
Shi ne.
To gaskiya daga cikin ƙalubalen da muka fi fuskanta shi ne, ka san misali tun da wannan abu ne na program ne na mawaƙa, to hatta su kansu ƙananan mawaƙa da manyan mawaƙa, idan ya zama cewa kana mawaƙi kamar misali da iya kamar likita ne ko kuma manomi, duk ƙwarewarka a noma, idan baka da kayan aiki na noma, nomanka ba zai tafi maka yadda kake lissafi ba. Sannan duk kasancewar ka likita, komin ƙwarewarka a likitanci, in baka da kayan aiki, majinyaci ba za ka wadatar da shi daga kulawa ta ɓangaren magunguna da wani abu makamancin wannan ba.
Sosai gaskiya.
To babban ƙalubalen da muke fuskanta mu kuma, ko in ce abin da ya fi damuna wanda har na tunanin ya kamata in samar da kayana, shine mukan samu matsala ta kayan sauti.
Haka yake wannan.
Cewa za ka ga mun je mun kashe lokaci an rubuta waƙa, an biya kuɗi, an yi komai. Amma idan muka zo aka ce yau za a zo a yi program majalisi, to wannan majalisin wala Allah ya kasance mandiran nan ba tamu ba ce, in mandiri ya amfani da ita ta malam wani ne ko kuma ta umuman duka ƴan uwa ta da'ira ce. To suna da ƙa'idoji, suna da kaza, suna da kaza, ko kuma a daidai lokacin da nake buƙatan a bani kayan sauti in je zan yi program kaza, to a lokacin shi ma wani mawaƙi ya zo ya ara, ko kuma wani mawaƙi yana so zai ara, ko kuma mun zo a lokacin ne muna son za mu ara. To wannan ƙalubale ne babba wanda yake ciwa mawaƙan mu tuwo a ƙwarya. Sannan rashin practice ɗin da kuma gwadawa a tsaye a gaban mutane a yi majalisin da kayan mu, sai ya zama kawai idan mun yi waƙa iya sai muka zama kawai da mun ƙi da mun so sha'iran studio ne. Kawai dai shi Malam Zahraddeen tasirin da ya mana shi ne wannan rubuta waƙa da kanmu a lokacin da ake wannan abun. To wani time ɗin ma sai an zo ana majalisin za a ƙirƙira amshi a yi ta mana baituka a wannan lokacin, ma'ana ba a haddace shi ba ne. Wanda inda ka bayan tashi daga wannan waƙan ka ajiye recording ɗinka a gefe ka ce Malam Zahraddeen mu ta mu wannan waƙan da kai a guri kaza da baitukanta, to ta ƙwace masa saboda a lokacin ya kawo ta da ka. Ko kuma wani lokacin rashin mumarasa mai yawan yin daddaka waƙan da kuma ƙarancin majalisosi da muke, sai zama waƙoƙin mun rubuta su amma wallahi ba mu haddace su ba. Saboda haka in za mu je majalisi sai dai mu ɗauki takardar da muka rubuta waƙan nan, ana waƙan kana karantawa. To su kuma mutanenmu, musamman namu na Najeriya, musamman arewaci, ɗariƙa ta yi tasiri ta yadda mawaƙi kawai ya haddato abu a kansa zai zo ya zazzage shi ba tare da ya rubuta ba. To sai ya zama mu mawaƙan mu kuma masu sauraron mu ƴan uwa idan suka kalli ka riƙe takarda, to shi kuma wajen a wani waje baka da basira, gashi kai ka rubuta yana ma jin daɗin ta, amma tun da ka riƙe takarda a gabansa kana karanta, to baka da basira.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Eh, sosai fa, sosai fa.
To kaga wannan babban ƙalubale, sai zama mawaƙan mu da yawa suna son su fito gaban mawaƙan su yi waƙan, amma kar a ce ba su da basiran nan.
Wannan haka yake.
To ya fi su ɓoye. Amma kaga misali yanzu zan iya cewa ina nan Iraki ina karatu, abin da ya shafi waƙoƙin program na Ashura ko kuma wani abu da ya shafi na abu maulidi haka, to za ka kalli cewa komai hatta Basim Karbala'i zaka duba bidiyoyinsu gabaki ɗaya da duk wani mawaƙin Iraki za ka takarda ce a hannunsu. Mafi yawan su takarda ce a hannunsu, ba sa waƙa da ka.
Eh, sosai gaskiya. Sosai gaskiya, ko takarda ko kuma waya a rubuce.
Sai sun riƙe saboda kada ma su kuskuren kalma ko kuma su faɗi wani abu ba haka ke ba,
Ƙwarai.
ko kuma waya a rubuce. To mu kuma a gurin mutanenmu wannan gazawa ce.
Ƙwarai.
To wannan ƙalubale ne babba da ya dame mu sosai. Sai na fara tunanin to mu samar da kayan sauti. In na samar da kayan sauti, dama a lokacin da plan ɗina nake cewa duk sati zan ware kwanaki 3 ina bin unguwanni unguwanni a cikin Potiskum har da wajen Potiskum, ina gabatar da majalisi har ya zama waƙoƙinmu duka sun kwanta a bakina, na haddace su. Ta yadda idan na zo na tsaya gaban shi mai saurare, to yanzu ba zai rena basira ba, tun da mun riga in na riƙe masa takarda zai ga cewa ban iya ba ko kuma a'a ba haka ya kamata a yi ba.
Na'am. Eh. Eh, ƙila ma ƙila ma da ya haddace tare da kai zai ji kana yi kai ma ɗaya bayan ɗaya ne.
Kuma misali ba su san wahalar da ake sha wurin
Ka san yana da wahala mutum ya haddace waƙa completely ka ji ta daki daki kamar yadda ya yi ta a studio, ko da ya haddace wasu lokutan kaga yana jefar da wasu baitoci ya ɗauko wasu.
To ka gani to ko na taɓa ba mu wani misali, na ce maka kalli Alhaji Mustapha Umar Baba Gadon Kaya. Na ce babu wanda ya samu dama a harka a cikin mawaƙa sama da shi, saboda lokacin da ya taso an yi yayinsa sosai kuma an ta yawon majalisi, kai wasu ma sun ɗauka kawai a harka ba ta da wani mawaƙi sai Alhaji Mustapha.
Mm. Gaskiya.
Yadda aka dinga gayyatansa program na majalisoci.
Gaskiya.
Saboda haka wannan abin ya taimaka wa Alhaji Mustapha wajen haddace waƙoƙinsa kuma sun kama bakin mutane.
Mm.
So ta inda zaka gane rashin maimaitawa tana sa mawaƙi ya manta waƙarsa, sai an zo Ashura ka kalli Alhaji Mustapha sai ya riƙo takarda wani lokaci.
Ne gaskiya.
Idan kuma sabuwar waƙa yayi ta yi yawo a hannun mutane, idan ya zo wajen majalisi, in dai sabuwar waƙa ce, tunda yanzu baya yawon majalisi kamar da, idan ya zo in yana son kalli ku da kuke saurari kun fi shi iya waƙa.
Eh. Eh. Sosai ana samun wannan. Ai har an mata tsofan ajiya ne ma.
To mu yanzu matsalar shi ne mun tsinci kanmu a yau, wato mu yanzu mun zo ne a wani irin yanayi wanda mawaƙan ga su nan birjik. In ka zo wajen program ka kalli mawaƙa birjik, to ba ku samu damar da za ka yi waƙa ba, mutane ba su haddace ta ba, ko kuma yanzu in sun haddace ta kai baka haddace ba.
Gaskiya. Mm.
Sannan kuma ga sabon topic da jahiliya take yawan ƙirƙiro mana, misali sai ka zo ka ɗan rubuta waƙoƙin ka na majalisi, kana ganin ya kamata haddace, ko sai a kwantsamin waƙiya, sai ku je ku sake rubuta waƙoƙin waƙiya, ku ba da kariya, ku ba da kariya, sai kun gama wancan kuna jin cewa to yanzu an dawo normal, bari a ci gaba, sai a sake buga wata waƙiya.
Yawa.
To sai zama baka da wannan nutsuwan kamar yadda yan ɗariƙan da za a ce yanzu misali, ina yawan ba da misali yan ɗariƙa da su suka fuskanta irin wannan waƙoƙin ba, to sai ka ga mawaƙinsu daga ya fito za ka ga a ɗan ƙanƙanin lokaci ya yi wani fashewa a cikin mutane.
Wallahi. Mm.
Sannan ƙalubale na biyu shine gaskiya mawaƙi a harkance, ina neman afuwan ɗan uwa, shine kiman shi da mutuncin shi bata kai yadda suke kallon wani mawaƙi daga waje ba.
Mm. Mm. Na'am. Eh, gaskiya wannan haka yake faruwa sosai ma kuwa.
Tunda misali yanzu inda za a samu wani mawaƙi daga wajen harka ya yabi Sayyida Zahra salamullah alaiha, ko da a cikin wannan waƙin nasu akwai datti a ciki, to za ka yi mamaki yadda za ka ga ɗan uwa ana ta tururuwan tura shi a group group, cewa su suna kallon wai baƙon abu ne wanda gaji ya yabi Sayyida Zahra.
Mm. Mm. Eh, sosai gaskiya.
Sannan kuma in za a gayyato shi program, ciniki ake da shi, ya ce za a ba ni 50,000, a ce kaza za a baka, a yi lissafi a ɗauki kuɗi a bashi.
Sosai.
Amma mu da muke kallo, bari mu maka misali ga Malam Zahraddin.
Ƙwarai ƙwarai.
Malam Zahraddin lokacin harkoki suna juyawa sosai, ga motoci, ga ana yawo, saboda haka mutum zai aiko gayyata.
Mm.
Shi yanzu abin da yake so shi ne ka amsa mishi gayyatar shi, sannan idan ka zo ka ɗauki nauyin kanka, sannan inda za a maka liƙi sai a kwashe kuɗin liƙin, sai a ce maka wai an biya kanofi, an biya kuɗin kujeru, an biya kaza, an biya kaza, kai fa da gayyato a matsayin ka na baƙo.
Mm.
Shikenan daga ƙarshe sai kaga ka ɓata lokacin ka, ka zo kawai inda ba don gwagwarmaya da ka saka cewa kana yin wani abin saboda isar da saƙon a'immatu Ahlul Bait da kuma harkar musulunci ba, to sai kaga babu wani abu da ka tsira da shi, bal ma kai wata bakar wahala ka sha ka zo kai.
To irin wannan rashin mutuntawa ɗin da muka samu sai zama mawaƙanmu sun samu discouraging.
Gaskiya.
So wato yanzu in ka ma rubuta ma yanzu kana da wata ɗan kuɗin ka bai fi 5,000 ba, ka je ka ba mai studio 3,000, ya ka je ka buga, ka turo a cikin group, kai wani ma ko liking ba zai danna maka ba.
Mm, gaskiya. Sosai.
Balle ma ka ji comment ɗin mutane ta yi daɗi, a'a balle mu ɗaga yanzu wannan namu ne.
Wallahi sosai ma kuwa.
Sannan masu hannu da shuni na 'yan ɗariƙa, ka ga yadda suke kashe kuɗaɗe wajen gina mawaƙi da suke ganin cewa yanzu wannan mawaƙan za su zama wani abu nan gaba.
Su gina mawaƙan. Sosai sosai. Yanzu za ka ji mawaƙi da zaran yayi waƙa ɗaya wadda ta ɗan fito haka, sai ka ga in bai da kayan sauti ne, sai ka ga wani ya mai kyautan kayan sauti.
Wani to mu
In bai da kaza ne na buƙatan waƙa, sai ka ga wani ya ce mai ga kaza ga hanya.
ya ce maryaci.
Suna da wannan sosai.
Sannan kuma yanzu zaka ji an ce musu, yanzu zaka ji an ce wa mawaƙi shi zaka tafi Madina.
Sosai ma kuwa.
A wannan lokacin da ake tafiya Madina, kuɗin ta ya ninka wanda zaka tafi Karbala ka je kai ziyara.
Sosai.
Amma mawaƙan mu idan ka kalle su a kullum, yadda ka san sun kwato daga gidan fursuna, in suka ba da lokacin su, misali a ce mawaƙi ka ba da lokacin ka 100%, wallahi bakin ciki sai dai ka shiga. In ka ga ka ci, ni yanzu bari in gaya maka, daga ƙarshe wallahi shine idan ni fa na taɓa zuwa program ɗin da ne kuɗin mota da kaina na ji aka gama program ɗin, wai sai da na gama an mun liƙi, gashi lokacin da ina waƙan dama wani lokacin wani waƙan suna ne ma, an mun liƙi kuɗin da a ido na na kalla ya fi 20,000 tun ina tunanin wuraren 2020 ya kai dubu ashirin misali, irin kallon da nake ma kuɗin a kiyasin ido wanda na san ya faka masu 500 500, masu 1,000, masu an zuba kuɗi sosai.
Na. Eh. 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 Eh.
Amma wallahi da in tashi sai ake ce min da Allah ɗan yi haƙuri, ana ta ƙoƙarin da za a ɗan karata min kuɗin mota ne. Gaba ɗaya kuɗin mota fa daga nan zuwa inda na je ne majalisin fa 1,500 ne, amma wai ana ƙoƙarin kalato mai da za a yi min kuɗin mota ne.
Kan balas.
Wannan leƙin da kuma wannan abubuwan duk, to kaga irin waɗannan ƙalubalen, sai na fara tunanin cewa yanzu idan na samar da kayan sauti na samar da studio na, idan na buga ma'ana ba mu supporting daga wajen masu kuɗin mu da kuma yadda su ba zan yi ɗan uwa suna son waƙoƙin mu, amma suna kallon kamar wannan namu ne cikin gida, kamar wajibin mu ne sai mun yi haka ake kallo.
Mm.
Yasa ba a cika irin wannan ba mu supporting ɗin ɗari bisa ɗari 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 100% ba.
Eh, ƙwarai. Ƙwarai ƙwarai.
To amma a lokacin sai nake cewa ya kamata ko ba komai yanzu a ce duk mawaƙi a harka in ka shiga YouTube duk wata waƙa a ce akwai bidiyon ta.
Eh, gaskiya.
Amma yanzu mawaƙan mu sai ka ga mutum yana da waƙa ta zai perform, sai ka ga a ce maka yanzu harka tana da mutum a ce miliyan kamar 20, aƙalla za a iya cewa muna da mawaƙa aƙalla a ce 10,000, a ce muna da mawaƙa 10,000.
Eh, gaskiya wannan ma zai sa a yi perform. Wallahi.
Amma yanzu in ka shiga YouTube ba mu da wani tasiri. Kaga wannan wani abu ne wanda idan ka
Ai gaskiya gaskiya bidiyoyin waƙoƙi dai waɗanda suke a YouTube ko ma a ina za a bincike su yanzu, gaskiya za a iya ƙididdiga su. Dukan harka za a iya ƙididdiga su. Guda nawa aka yi ma.
Kaga to kuma a lokacin bidiyoyin da baki ɗayan za a ɗauki bidiyon waƙa lokacin da muke ta wannan maganganu su Malam Shamsu. Na ce Malam Shamsu gashi nan, Malam Shamsu da ni da su Malam Shamsu, wallahi a yanzu muna iya zama mu ƙirƙiri waƙa, mu ƙirƙira mata amshi.
Mm.
Amma wallahi ni barin gaya masu sauraro na ba su sani ba. Baba Allah na Potiskum shaida ne, lokacin da muka rubuta waƙoƙin jaruman Ashura har da ₦50 mun haɗa kuɗin waƙa.
Mm.
₦50 mun yi asusu, ₦50, ₦100, 200, da haka muka haɗa asusu, muka haɗa kuɗin.
Eh.
Na je na samu Ojimba a lokacin abin da na bamu Ojimba 2,500, da ya kalla ma mun bashi 2,500, ya ga mun yi zuru har lokacin abinci ba mu ci abinci ba. Ya ce ya ba ku ci abinci maka ce wallahi ai Malam Aminu mu dai buƙatar mu ta biya, amma dai gaskiya kuɗi babu shi.
Eh. Sosai.
Ya ɗauko 500 ba mai ci a ji a kawo mana abinci.
Mm.
A daf muka dawo, babbar tirela mu ko babbar mota muka kama muka dawo. Amma yanzu kaga shi wani kawai ya ji waƙan ta yi shi, yanzu su wane ne na san ma yan wanda suke rubuta waƙoƙi ko mutum ya ce malam na turo amshi ko za ku mata baiti, saboda shi a lokacin shi yana ganin bai da kuɗi, amma mutum da yanzu an san sunan mu to muna da wannan kuɗi.
Eh, gaskiya. Gaskiya ne.
To wannan abin ya taimaka.
So da yawa gaskiya za ka ga a sauran gurare ni ban ma san wani wuri ba wanda za ka ga wannan mawaƙi ne shi an san shi sananne ne, kuma gaskiya ka ga shi a fita irin yadda za ka ga mawaƙanmu suna fitowa. So da yawa gaskiya mawaƙanmu in aka ce maka wannan shi ne wani, inda za ka ga shi a zahiri sai ka ga yake mamaki gaskiya.
Ai gaskiya
Wato yadda za ka yi zaton ka ga shi, hatta kalan kayan da yake sawa sai ka ga an sha bamban. Kila ma kai da kake zaton kanka baka kai ba, ka dan fi shi dama dama. Wannan abin sosai yana kuma muna da masu wannan abin nan din.
Kuma ai su yan uwan ma za ka ga wani yana lissafa cewa kawai in an ce shi Shamsu Kodiya ko Alhaji Zahraddeen Kori, to saboda haka kawai shi yanzu wani mutum ne masu kuɗaɗe, ko Muhammadu Bala Afuwa ko su wane ne a cikin dai clique ɗin namu. To sai kawai mutum ya tsammanin mu masu kuɗaɗe ne, saboda haka sai a gayyace mu program, kamar yadda na gaya maka, sai a baka 3,000. Ita wannan 3,000 in ka kashe ta a kuɗin mota ka zo kai program ɗin, shi kenan ka tashi, ba wani abu da
Wallahi kwana kwanan nan akwai wani mawaƙi da yake ban labari, yake cewa shi wallahi ya taɓa zuwa wani gari nan jihar Kaduna ne. Wallahi wani mawaƙi ne, babban mawaƙi ne, hatta ya Ittihadu yana daga cikin manya-manya. So amma wallahi ya ce ya gashi yana kwakyara irin haɗe da wannan abin da suke matsawa ba. Yana yawo wai yawon kwakyara. Babban celebrity mawaƙi, an san shi da harka.
To mu gaskiya mun samu matsala ta wofintar da mu, da ya zama cewa kawai iyaka ƙoƙarin mu shi mu haɗa akwai da babu mu je mu buga waƙa a studio. Amma dai wai dan yanzu mu samu kuɗin da za mu je mu yi bidiyo. To wannan kaga yana daga cikin ƙalubalen da har gobe in na tuna yana mun zafi, kuma ina nan da mafarkin cewa in Allah ya yarda, da izinin Allah ta'ala, alfarmar ahlul baitin nabi, insha Allah za mu kawo wannan matsala, kawo ƙarshen wannan matsalar, insha Allah za mu kawo ƙarshen ta da izinin
Allah. Allah ta'ala ya dafa, Allah ya cika buri. Amma an taɓa, duk da kuna zuwa gayyace-gayyace, a taƙaice me za ku ce dangane da waƙa? Mun san wasu suna waƙa gaskiya da yawa, ko kuma ce musamman masu son su fara waƙa yanzu, ko wanda suka dan fara ɗin ba su yi kwari ba. Hakikanin menene waƙa da kuma menene wani irin gudunmawa take badawa ba su sani ba. Kawai kila sukan yi ne, suna yi ne don ta ba su sha'awa, ta burge su, suna jin ko kuma suna jin kawai za su iya a yadda suke sauraron ta, sai ya zama suna yi. Menene wani bayani za ku yi ma masu sauraro dangane da waƙa? Kamar in ce menene waƙa misali.
To yanzu in zan yi ta'arifin waƙa, shi ne kawai zan iya cewa ita waƙa tana nufin isar da saƙo. Shi kuma wannan saƙon ya danganta na kirki ne ko na banza, na gyarawa ne ko na ɓatawa. Ana amfani da harshen mawaƙi a isar da saƙo. Saboda haka yanzu in ana so, na taɓa, amma ban wai ba na karanta ba ne, akwai wanda muna hira shi ke cewa lokacin da aka yaƙin duniya na biyu, Amurka sun kwashi baƙaƙe sun kai su, sun taimaka musu yaƙi a yankin Amerika. To bayan an gama yaƙi, duniya ta ɗan kwanta, sai suka tunanin cewa to su ɗebi baƙaƙen nan su kai su makarantar da ake koyar da waƙoƙi. Saboda shi baƙi idan ya je koyi waƙa, in ya tashi zai dawo zai yi waƙa, to dole zai yi waƙoƙi ne a gidan cin abinci ko wuraren shan giya. Saboda haka yanzu idan ya zo ka musu aiki na yaƙi, ka musu bauta. Sannan yanzu an gama yaƙi, za ka yi wa 'ya'yansu bauta. To duniya kuma sai ta upside down, ta juya. Sai zama yanzu mawaƙi shi ake saurara a yi me yake so ya ce, a ji a aikata, wato ma'ana yanzu ya zama shi ne shugaba. Shi yasa Malam Hafizu wallahi kamar da in ban manta ɓata ji ba ya taɓa cewa da mawaƙi da amir kusan abu ɗaya ne. Kowannen su ne isar da saƙo, wannan ne isar da saƙo ne a sigan waƙa, wannan kuma isar da saƙo ne ta hanyar riƙe mic ya yi jawabi, wannan ta hanyar jawabi, wannan ta hanyar waƙa, amma dukkan su wasu mutane da ake sauraro a ji wani saƙo suke isarwa. To yau gashi an waye gari duniyar Amerika gabaki ɗaya fitattun mawaƙan su baƙaƙen fata ne. Wannan yasa aka dinga ruwa bin su ɗaya bayan ɗaya ana kashe su, saboda suna amfani da wannan harshen nasu suna cewa mu an zalunce mu, mu an mana kaza, mu an mana kaza. Sai zama kenan an yi kuskure da ma tun farko ma ba a kai su duniya, da ba a kai su gurin waƙa ba, to da ma ba za a ji musulmi su ba, musamman ga wannan na baya baya Tupac wanda za ga har Imamu Khomeini ya haɗu da shi, ya ji cewa ga wani bawan Allah mai yaƙi da zalunci kuma ya ziyarci Imamu Khomeini. To ire-iren su ga sunan, irin su Michael Jackson, kaga duk baƙaƙen fata ne. To haka dai su kuma shawarar da zan ba wa waɗanda suke shigo harkar waƙa a yanzu shi ne, na farko, kar ka ji waƙa cewa ra'ayi ne, kuma kar ka ci waƙa cewa yayi ce, lallai ba haka ba ne. Kai yanzu ka ji a ƙashin kanka cewa kana da wani saƙo da kake so ka isar. Na farko dole ka samu maudu'i akan me za ka yi magana. Ba kamar kar mu zama kaman misali yanzu za ka ga wani Ko wa'azi za ka yi, in baka da maudu'i to za ka yi ta buge-buge ne. To amma yanzu in kana da maudu'i, yawa, in kana da maudu'i cewa to yanzu na lura cewa gulma ta yi yawa a tsakanin ƴan uwa, misali nake bayarwa, gulma ta yi yawa a tsakanin ƴan uwa, to sai ka ce to yanzu maudu'i na zan rubuta waƙa akan gulma, illolinta.
Eh sosai gaskiya. Na'am. Mm.
Sai ka je ka karanta hadisan a'imma da kuma abubuwan da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya faɗa akan illa ta gulma.
Yawwa. Mm.
To idan ka ɗebo sai ka ce yawa
Har ma ƙila ka bibiyi wani tarihin na wasu magulmatan wanda yana da darasi a ciki.
da darasi a ciki, sai ka ce to wannan darasin ina so in fitar da shi a waƙa. To idan ka kasa waƙan, in ka tashi, ni yanzu misali ko ni idan na samu maudu'i ina son zan yi waƙa kai, to nakan kasa waƙa ta kashi uku.
Mm.
Nakan sa buɗewa, sai in ce to gundarin saƙon da nake so in isar, sai in sa ƙarshe kullewa. To yanzu idan na tashi sai in ce to yanzu ina so a iya buɗewa ne baiti kamar huɗu a buɗewa, a gundarin saƙo ina so ne baiti biyar, kaga na samu tara.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Sai in ce to a rufewa ina so na sa baiti biyu, sai in ce a rufewa ina so in sa baiti biyu.
Eh.
To daga na fara za ka ga cewa kana zaune in time ka tsara abubuwanka sun tafi maka successfully. Ba kawai yanzu akwai wani wanda ya taɓa zuwa gurina ya ce min na rubuta waƙa, da Allah Malam Muhammad so ka duba min. Na ce masa to ina waƙan take? Ya fara, na ce ni amshi? Ce ai babu amshi tukunna, sai an gama waƙan za a nemi amshi.
To.
To ya gani, sai an gama waƙan za a nemi amshi. Sai ce ai ba a haka.
Babban magana.
Na ce ai dole zube ce waƙar. Wai a'a ba zube ba ce, amma sai an gama ta. In ce to ina su ɗango, ina baitukan, ina ka tsara su ne, me dango huɗu ce ya sauka ko dango uku? A'a, shi kawai ya rubuta waƙa yadda ƙasar rubutun wasiƙa haka ya rubuta sirri. Sai in ce masa ai
Shi dai kawai ya rubuta ta wannan rubutun da ya yi kawai sunan shi waƙa.
sunan shi waƙa. To kaga dole yanzu ya zama kuma. Sannan na biyu, idan ka taso a matsayinka na baƙon mawaƙi, sabon mawaƙi, shawarwarin da zan ba shi, ni ba na bambance waƙoƙin da ake saurara.
Mm.
Kowace waƙa ina saurara. Ina sauraron waƙoƙin Hausa saboda ba dan daɗin su ba, ina jin wasu kalmomi da wani mawaƙi zai yi amfani da su.
Mm. Na'am.
Idan na ji sai in ji cewa wannan kalma in na ɗauko ta zan yi amfani da ita, za ta yi kyau a cikin waƙoƙin ƴan uwa.
Na'am.
Ina jin waƙoƙin irin su Shata ɗin nan, tsofaffin waƙoƙi, saboda shi ma a cikin su kana iya samun wasu ideoyi.
Eh gaskiya.
Sannan ina jin waƙoƙin abin da ya shafi ɓangaren Larabawa, wanda shi a wani Musa ma kawai zaka ji, sai ka ji ka
Eh. Eh gaskiya.
samu amshi. To idan kana son ka zama ka ƙware a waƙa, to ya zama cewa duka ɓangarorin waƙoƙin nan ko da komai da komai tarkacen nan, har ƙaramin mawaƙi, har wanda ya shahara da wanda bai shahara ba, to kar ka iyakance wanda kake saurara.
Mm.
Saboda haka da aidiyoyinsu da kuma kalmominsu za ka tattaro ka tattaro, ma'ana su sun zama maka kamar malamai wajen koya maka wasu abubuwa kana tsinta.
Na'am.
To daga nan kuma sai ka gina kanka, ka fitar da waƙa mai ma'ana.
Na'am.
Amma idan ka ce yanzu kai ba za ka saurari kowa ba, kuma ba za ka ji kowa ba, kuma kai kana so ka ƙirƙiro taka ne, to za ka tafka kurakurai ne kawai, kaga kuma kana yin abubuwan kamar ba sa tasiri. Sannan na ƙarshe kuma shi ne su daure, duk wanda ya taso to ka dubi wani tsohon mawaƙi a garin wanda aka dama da shi jiya kuma ake damawa da shi yau, ko kuma an dama da shi jiya yau ɗin ko da ba a damawa da shi, ka je ka same shi, ce mishi to da Allah ina son zan fara waƙa, wani shawarwari za ka bani?
Mm.
Kuma yanzu ma an samu ci gaba, akwai interview da ake da mawaƙa sosai a social media, ana sakawa a YouTube da waye, har na Hausa kar ka ji, har na kudu in kana jin Turanci, in dai mawaƙi ne ka je ka saurara.
Mm.
Saboda akwai lokacin da wani ƙalubalen in yana damun ka sai ka ji kaman an tsane ka, ba a ma so ka yi.
Eh wallahi.
To sauraron wani in ya gaya ma sai ka ji cewa a to ani na wani nafila ne ma, na wani nafila ne.
Sosai. Ƙwarai ma kuwa.
To in dai tun da wani ya yi wannan haƙurin kuma ya cimma abin da ke buƙata, ni ma zan yi wannan haƙurin har na sami yardar Allah, tunda mu muna yi ne saboda neman yardar Allah, ba wai a tara kalmomin duniya ba.
Yardar Allah sosai.
Amma fa gaskiya mawaƙan harka suna buƙatar supporting da gurin ku ɗan uwa. Ku musu supporting da kuɗin ku, ku musu supporting da shawarwarin ku, ku musu supporting ta hanyar idan sun zo za su yi, ku tsaya a gurin, ko da ma sun yi ba daidai ba ne, ku ɗan tattafa musu. To shi mawaƙi yana buƙatar irin waɗannan saboda gobe ya ji daɗin yadda zai sake rero wani abu da ya fi wannan. Musamman ma dai a taimaka da kuɗi ɗin nan, taimaka da kuɗi ɗin nan.
Gaskiya.
Ni shawara ta ma a ƙarshe a gaba, musamman ma ga ƴan uwa, shine da Allah ko da kana ga kai yanzu misali baka da kuɗin da za ka iya ba wa mawaƙi ya rayu ko kuma ya gina rayuwar shi ya zama wani abu da zai amfana da al'umma nan gaba, to Ka taimaka ko iyaye ne ka tambaye shi nawa ake yin waƙa, musamman ka ga mutumin yana da basira amma yana da ƙarancin abubuwa na aljihu, ko da waƙa ɗaya ce, yawwa, ko da waƙa ɗaya ce ba ta fin, misali na san yanzu ba ta fi 6,000 ba, ko da waƙa ɗaya ne ka masa infaƙi, ka ce to ga kuɗin nan, ka je studio ka je ka yi wannan waƙar da kai ta yi daɗi, ka je ka rera ta.
Mm. Incomes wanda yake iya ya je ya buga waƙa. Eh, gaskiya.
Muna buƙatar irin waɗannan, saboda ba yadda za a yi mutum ya kashe lokacinsa ya shiga ɗaki ya je ya rubuta abu, bai fita kasuwarsa ba, bai fita komai ba, sannan ya je studio ya abu ko karɓa ba.
Sosai.
Ko kuma yanzu ga wani yana da basira, yana da komai, amma iyalai da zuruf na rayuwa da yanayin da aka tsinci kai a ciki, kuma gudunmuwar da zai bayar za ta sa a fahimci da awan malam, kuma zai fahimci, za a fahimci haƙiƙanin saƙon Ahlul Baiti, amma ka ƙi taimaka mar. To wannan muka kalle shi wata fuska ma fa za mu iya cewa wallahi kai sadda Imam Mahdi, tunda shi yana da basira, kai kuma kana da abin da zaka taimaka masa.
Gaskiya.
Saboda haka da Allah ƴan uwa, ana yi din, amma a ƙara a ninka dan Allah, kuma mu koyi kishi da kuma ɗaukaka namu insha Allah.
Gaskiyan magana kenan. To Malam Muhammad Bala Afuwa, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah ya rabbal alamin.
Allah kuma ya ƙara haske, ya ƙara basira. Amma dai har wala yau akwai gyamban tambayoyi waɗanda ba mu riga mun muku ba, saboda lokaci ya ja ne yasa za mu takaita haka, amma da yiwuwa gaba fa mu dawo mu ƙara ce muku wayannan tambayoyi. Zai iya wahala, zai yi wuya mu yafe muku, saboda na san masu sauraro za su biyo mu baki gaskiya.
To shikenan, babu komai. A'a, to ba damuwa insha Allah, mu ai ko da yaushe lokacin mu naku ne. Muna fatan Allah ta'ala ya taimake mu ya bar mu a ƙarƙashin jagorancin Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky.
Insha Allah. Ilahi wa rabbi, ilahi wa rabbi, Malam Muhammad.
Masha Allah.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Da wannan muke cewa masu kallo da masu sauraro, insha Allah in kuna da wasu tambayoyi za ku iya ku turo mana wanda kuke so mu yi Muhammad Bala Afuwa a tattaunawar mu ta gaba.
Ilahi ya rabbal alamin.
Kuma insha Allah sai ku yi ƙoƙari ku yi biyo mu bashin wannan sauran tambayoyin naku.
Insha Allah.
Muna fatan Allah subhanahu wataala ya taimaka mana, ya ba mu gudunmawa, ya kuma tabbatar da mu akan hanyar sa madaidaiciya.
Insha Allah. Ilahi ya rabbal alamin.
Malam Muhammad Bala Afuwa, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara haske da buɗi da basira, ya kuma ƙara zalaka da fasaha da basira duka.
Ilahi ya rabbal alamin.
Mun gode sosai insha Allah.
Allah ta'ala ya ƙara mana dukkan mu da ku da duk sauran mawaƙan harka, Allah ta'ala ya taimake mu. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To ilahi wa rabbi, ilahi wa rabbi. To bari mu kulle da ainihin wato tausayin juna, waƙar Muhammad Bala Afuwa kenan kamar wacce muka sa ɗazu.
Insha Allah. Mun gode.
Mun gode.
Tausayin juna, uziri da tausasa kalmomi, da aiki na ƙwarai za mu taimaki Maulana. Tausayin juna, uziri da tausasa kalmomi, da aiki na ƙwarai za mu taimaki Maulana. Shukuran Allah ya zil Jalalin makagina, almudabirin bila wazir ka jiro gona, ka saka na harshe zana faɗakar da ikiwana, masu ƙaunar waƙata, masu san su ga motsina. Tausayin juna, uziri da tausasa kalmomi, da aiki na ƙwarai za mu taimaki Maulana. Rabbi salli ala an kun rasulun masoyina, a haɗa da dukan ahlu baiti madubaina, salati idan ba su kuji za na faɗaɗa zance na, ayi garar rawar banjo da wuya bisa ta magagina. Tausayin juna, uziri da tausasa kalmomi, da aiki na ƙwarai za mu taimaki Maulana. Assalamu alaika ya Zakzaki ya Maulana, ya haƙurin jaraba ka abin ƙauna, kuma tabbas ka cinye dan kai ka gaji nabiyina, katimul anbiya nace mai share hawaye na.
Salamu alaiki ya Zainab.
Salamu alaiki ya Zainab.